Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
Masu kallon gidan talabijin, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Dan Al'umma. Shirin Dan Al'umma shiri ne wanda hukumar gidan TV ta Hausa Bakwai ta kirkiro domin ganin yadda masana rayuwa da kuma masana harkokin yau da kullum suke fashin baki wajen gudanar da harkoki na al'umma. A yau muna tare da wani babban bako wanda kuka sani da suna Mahadi Shehu. A Mahadi Shehu, barka da zuwa cikin wannan shiri na Dan Al'umma.
Barka ka dai.
Mahadi Shehu, al'umma da dama sukan maganta akan jagoranci na wato jihar Katsina da kuma ita kanta tarayyar Najeriya. A matsayinka na masani akan harkoki da kuma wanda ya gajiya ya ga yau, ya kake gani a bisa ga wannan matsaloli da ake fuskanta musamman a gwamnatin jihar Katsina da kuma gwamnatin tarayya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato shi shugabanci ba wani abu ba ne sabo. Tun da Allah ya halicci ɗan adam ya sanya shugabanci tsakankanin mutane, a cikin dabbobi, a cikin ƙwari, a cikin tsuntsaye, duka akwai shugabanci. Shi shugabanci a cikin mutane, ai Allah ya yi umarnin a yi shugabanci kuma ya shimfiɗa sharuɗan shugabanci da wanda ke shugabanci da wanda ke shugabanta. Allah ne ya shimfiɗa sharuɗan da ya kamata shugaba ya mallaka kafin ko a ba shugabanci ko ya nema. Kuma Allah da kansa ya shimfiɗa sharuɗa wanda wa'anda ake mulki za su bi tsakankaninsu da wa'anda ke mulkinsu. Tun daga wannan lokacin farko har ya zuwa yanzu, wa'annan sharuɗan daga Allah ba su canza ba kuma za su canza ba har abada, har sai an tashin alkiyama. In mutane sun canza, shi Allah baya canzawa. In mutane sun saba alƙawari, shi Allah baya saba alƙawari, mai cika alƙawari ne. In mutane sun bijire, sun sa son zuciya, Allah na nan yana kallon su da bijirarru da masu yin da'a, duk Allah ya san da su. Daga cikin sharuɗan da ya kamata shugaba ya cika kafin shi kan shi ko talallabiya ta kai shi ya shugabanci ko kuma mutane su ga ya cancanta a bashi, na daga cikin na ɗaya, ya san Allah, ba sani na nesa ba, sani na ƙud da ƙud, na kusa da kusa, sani na ilimi. Dan sai ka san Allah ne za ka san dokokin Allah, za ka kiyaye dokokin Allah, za ka ji tsoron kauce ba dokokin Allah saboda gudun azabarsa. Sai ka san Allah ne za ka miƙa zuwa ga Allah, ka amince ma Allah, ka cuskanka a cikin Allah, ka yi ma Allah ibada, ka yi mashi ɗa'a saboda kwaɗayin abin da zai baka ranar da ke ran tashi alkiyama, ranar hisabi, ranar da babu wani abin da zai ba wanda zai baka wani abu sai shi Allah. Daga cikin sharuɗa shine kai shugaba ka zama kusa da Allah, sannan ya zama kana da kyakkyawan dangantaka tsakaninka da iyayenka. Don matsalar da ake samu a shugabanci shine yanzu ko kana kusa da Allah, duk yadda kai kusanta da Allah, idan baka dangantaka mai kyau tsakaninka da iyayenka, to wallahi tallahi tsakaninka da Allah ma akwai matsala tun duniya bare lahira ma. To sai a farka baka da dangantaka mai kyau da iyayenka, sai a tashi wata rana iyaye sun tsine mutum a cikin gida ba a sani ba, kun ɗauko shi kun ba shugabanci, tsinanne na shugabancin ku har abada ba ku tsinta komai sai tsinuwa sai lalacewa. Ana son a san dangantaka da iyayenka da ƴan uwanka.
Da iyalinka, da maƙwabtanka, da mutane ma gaba ɗaya, har dabbobi ana so idan kana kiwo a ga irin wani irin kulawa kake ma dabbobin nan. Wannan shine sharuɗa na neman shugabanci, kuma shine ya kamata ya zama sikeli da kuma rariya ta tace masu neman shugabanci. Saɓanin abin da muka gani yanzu, duk rashin mutuncin mutum, duk rashin kirkinsa, duk jahilcinsa, duk fasikancinsa, duk bijirewarsa ga Allah, in dai ya zo ya yarfa kuɗi, ko ya ba da sabulun wanka da na wanki, ko ya yi wasu alƙawura, sai ka kawai an ɗauki mulki an miƙa masa. Daga ƙarshe sai ka ga ba a kai ko ina ba, halayensa sun bayyana, mutane kuma sun riga sun kai wuya, sun zare da kansu da kansu, sai a koma shugaba tsinin masu bi, masu bi tsinin waɗanda ke wanda suke shugabancinsu. Wannan shine halin da muka samu kanmu a cikin yanzu a kusan cikin duk duniya. Amma tunda ana magana ne, mu dawo ne a Najeriya, mu dawo a jihar mu ta Katsina.
To idan aka yi maganar tsaro musamman a Najeriya, a mutanen Najeriya na cikin fargaba, musamman arewacin Najeriya, a wanda ya shafi irin su Katsina da kuma jihohin Zamfara da su Maiduguri. Wani abu ya kamata a bi wanda za a shawo kan wannan lamari na tsaro?
To kafin nan kuma bari mu dawo, mun yi maganar shugabanni, sai maganar masu bi. Su ko menene sharɗinsu? Masu bi waɗanda ake mulka, sharaɗan ku ba da mulki, ku ba da wuyanku, ku miƙa wuya, ku amince cewa wane shugabance ku, ku kanku akwai sharaɗa. Me sharaɗan ku? Ku ma sai kun kusanta zuwa ga Allah, kun matse mu Allah, kun yarda da Allah, kun yarda da sharaɗan da Allah ya ce ya gita da zaɓar shugabanni, ko da sharaɗan nan ba su yi maku ba, ba ku fahimce su ba, to ku bi sharaɗan nan na zaɓar shugabanni don shi ne zaman lafiyar ku. Sharaɗan nan su ne naku ya zama na wanda ke neman ba su neman shugabancin a hannunku amana, kun san su ba sanin shanu ba. In ba ku san su ba, kun san mutanen kirkin da suka san su, wanda in suka ba ku shaida kun yarda da su, ba za su cuce ku ba. Sannan kun yarda cewa za ku bi su sau da ƙafa a kan abin da yake daidai, sannan ba za ku bi su ba a kan abin da yake ba daidai ba. Kun yarda ku yi masa addu'a ta alheri matuƙar suna riƙe da amanar ku, kuma kun yarda ku fito da muryoyinku gadan-gadan, ku yi Allah wadai da su, ku bijire masu a lokacin da suke zalunta ku, suke cin amanar ku. Amma ba daga ran da aka farka, ka zaɓi mutum ne ba don kana son su ba da abin hannunsa. Wanda ake zaɓa mutumin kirki ne, ba ka son shi saboda bai da abin da zai baka. Duk da aka farka ka anshi kuɗi ko ka anshi sutura ko shinkafa ko samobita ko indomi ko sabulun wanka ko sabulun wanki, wanda shi ne madogararka na zaɓar shugaba, to ka ɗauri ɗamara, za ka ji a jikinka, za ka kwasa a akushinka, za ka gani a tukunyarka, za ka gani, za ka ji, za ka saurara, za ka fahimta, kuma babu abin da za ka iya, kuma in ka kai ƙara wajen Allah ba zai saurare ka ba. Ai matsalar Najeriya ba matsalar shugabanci ba ce kaɗai, shugabanni, a'a, da mabiya, da shugabanni, da 'yan kallo, da wa'anda suka ƙin yin ƙuri'a saboda jahilci. Don jahilci ne kana da ƙuri'a ka je ka ƙi, ka ce ai ko ma na yi ko ban yi ba, menene amfaninta? Amfaninta shine idan ka yi, kana da wani dogarar gaya ma Allah cewa ya Allah, kai ne kai umarni in yi zaɓe, na yi zaɓe. Allah, wanda na zaɓa suna cin amanar mu, Allah ka fitar mu da hakimu, sai Allah fitar. Amma ka ƙi yin zaɓe, ka ƙi yin ƙuri'a, ka ƙi yin rajista, an yi zalunci, an yi cuta, an yi ƙarya, an saba amana, an yi sama da faɗi, wai sai ka dawo ka hau buzu ko darduma ka ce Allah ya san mana. Wannan Allah ya san kanka za ta fara tasiri kafin ta kai ko ina.
Kun ba ta zuwa ko ina, ba ta wuce ko ina, kanka za ta tsaya. Shi Allah na da sunna, bai sa ka abu ka ƙi kuma ka dawo suka ce kana neman maka alfarma abin nan da ka ƙi ya gagare ka. Magana ta matsalar tsaro a jihar Katsina, mun dai sake dawowa akan wannan shimfiɗa da muke yi. Babu tsaro a jihar Katsina yau, babu sauran ƙarya, ta ƙare.
Me yasa?
Ƙananan hukumomi na Jibiya da Batsari da Ɗandume da Sabuwa da Ƙanƙara da Faskari da Safana da Ɗan Musa da Kurfi, yau hada Kankiya, yau hada Ƙanƙara. In kana neman shaidar ko ana zaman lafiya a Katsina ko ba a yi, ka nemi mutanen wannan ƙananan hukumomin, ba ka neman wata shaida fiye da wannan. Wa'annan ƙananan hukumomi za su gaya maka cewa tun shekara 4 da suka wuce zuwa yau ba cikakken bacci, babu noma, babu girbi, ba makaranta, ba asibiti, ba kwanciyar hankali, ba hanya, sai kisa, sai sata mutane, sai ƙona dukiyoyi, sai kora dabbobin mutane, kuma babu magana mai daɗi. Wannan ita ce alamar cewa babu gwamnati a jihar Katsina. Abin da ke akwai, mutanen da muka dasa ma ƙuri'a ne ba mu san su ba. Rauninsu ya bayyana murara, lalacewar ta bayyana murara, zuciyar da suke haratai da ita ta Fir'auna bayan sun nuna mana fuska Annabi Musa, zuciyar ta bayyana, fuska ta bayyana, duk mun gane, duk mun fahimta, duk mun ankara. Ba ka samun zaman lafiya a jihar Katsina har sai da aka farka wannan gwamnatin taimakanta kiyama da ta sauka. Ita fa gwamnati ana yin ta ne ta kare rayukan mutane, ta kare dukiyarsu, ta kare mutuncinsu, ta kare 'yancinsu. Yau a garin Katsina, ko hasidin iza hasada, ko wanda ya fito ciki ɗaya da Masari, ko wanda ya fito ciki ɗaya da Munir Yakubu, ya san cewa rayuka mafi arha a duniya suna Katsina. Rai bai bakin komai a garin Katsina. Kullum girbar mutuwa ake yi, kullum janaza ake yi, makabartun ƙauye da birni sun mutu, kisa ake kullum. Saboda haka ma'ana gwamnati ta kasa kare rayuwar mutane, mutuncinsu, ta kasa kare mutuncinsu. Ba rashin mutunci da ƙasƙanci illa a shiga gidan mutane, a gaban 'ya'yayensu, a gaban mazajensu, a yi mata fyaɗe, gaban mazajensu a yi ma 'ya'yansu 'yan mata fyaɗe. Ba ƙasƙanci da ya wuce mace na ji tana ganin 'ya'yanta a sa mijinta gabanta a yanka shi, ko a an da za shi a kai shi daji. Ba mutuncin, rashin mutuncin da ya wuce wannan shi ne ke faruwa Katsina. Rai bai da mutunci, bai da matsayi, mutunci babu mutunci a ciki, babu ƙasƙancin da ya wuce a farka yau kana cikin mutuncinka a cikin gidanka, 'yan bindiga, 'yan ta'adda, ƙauyuka kusan guda 10 yanzu a shiga cikin gidajen mutane, a kore su, a ƙone gidajensu, a kwashe abincinsu, a kore dabbobinsu, a sace mazajensu, a sace matayensu, a sace 'ya'yansu, a kora su a cikin daji, a maida su wanda ke da sauran rayuwa suna nan suna gararan ba a gidajen 'yan uwa da ƙauyuka da cikin birni, suna bara, ba abinci, ba wurin kwana, suna kwana gidajen mai, idan an tashi sai da mai da daddare. Wannan shi ke faruwa. In dai wannan shi ne musabbabin zuwan gwamnati, to a jihar Katsina babu gwamnati. Ina nan ina jira a gaya mana kuma wani aiki gwamnati ke yi in dai ta kasa kare wannan al'amuran mutane.
To Mahdi Shehu, idan ka ansa tambaya ta guda wadda na ce menene mafita a matsayinka na jagora kuma wanda ya san harkokin yau da kullum.
Mafita shine ɗazu a wata murya na miƙa roƙo zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Yana Daura yana hutu. Allah ya taimake muna fata cikin hutun na kwana 7 na Daura zai samu wata natsuwa, ya yi tunani, ya tuntuɓa, ya binciki irin halin da jihar Katsina take ciki. Na miƙa kwakwamar gaskiya don girman Allah mai girman shugaban ƙasa, ka kira Masari da ka kai sai shi ko yau ko gobe ko jibi ko kuma kafin ka gama hutunka, ka ce mashi Masari koke ya yi yawa a kanka, kisa ya yi yawa ƙarƙashin gwamnatinka, sace mutane ya abi mutane, an kora dabbobin talakawa gwamna, kuma ni da na ɗaga hannunka, na ɗaga hannunka ne ina tunanin za ka taimaka ma jiha ta, ni kuma ina ce ina taimaka ma ƙasa. Ka je ka sauka da kai da gwamnatinka. Na miƙa wannan koke a madadin Katsinawa, kuma na rabe cewa idan Masari ya sauka salin alin, don Allah ya nemo wani soja jajirtacce ya miƙa mai jihar Katsina, ya mata garan bawul, ya mata saiti, ya cece ta. In kuma bai ɗora soja mai ci ba, to ya nemi soja gogagge wanda ya gama aiki ya ɗora shi. In ba haka ba, ya nemo wasu dattawa a jihar Katsina masu mutunci, kuma akwai su a cikin tsafin jami'an tsaro na sojoji da na 'yan sanda da na SSS da na NIA. Akwai kuma dattawa da suka yi ƙasa aiki, ya miƙa musu jihar nan ya ce musu dan Allah ga amana na ƙara baku, Aminu na ɗaga hannunsa ya ci amanar mutane. Na kuma koke cewa Aminu Bello Masari, kawa Allah, kawa girman Allah, ka riba matsayin Allah, ka riba kujerar da ka hau, ba kujerar gado wace ba. Ka gaza, ka ƙara gazawa, ka kawo mu jihar mu ƙasƙanci, ka kashe mana jiha da kai da muƙarrabanka. Don girman Allah, don san Allah, Aminu Bello Masari, ka sauka ka tafi gida, ko ka je Kafur, ko ka je Malumfashi, ko ka zo Kaduna, ko ka je Abuja, ko ka gudu ka bar ƙasa, ko kuma ka koma Kankiya, ko ka je Jibiya, ko Safana, ko Batsari, ko Sabuwa, ka nemi wuri ka zauna ka yi ta izigifari. Ɓanna ka ta kai ɓanna, gazawa ka ta kai gazawa. Wannan miƙawa ne zuwa ga na ce maka Katsinawa, don girman Allah, ku malaman Katsinawa, ina muryar ku, ina muryar malamai? Akasarin malamai kalilan suka rage suke magana, sauran malamai gaba ɗaya shiru, wai malam ya ci shiruwa. Muryar kuma sai aka ji da ku kuka yi tallar wannan gwamnatin, kuka yi tallar Masari, kuka yi tallar Dallatu, kuka ce a zaɓe shi, an zaɓe shi, ya kashe jiha, ya muza da jiha, an karkashe mutane dubbai ƙarƙashinsa, an sace dubbai, makarantu sun mutu, asibitoci sun mutu, ma'aikata suna cikin kunci, an kasa biyan 'yan gratuity, an kasa biyan scholarship, an kasa biyan 'yan kwangila. Har yanzu a jihar Katsina akwai mai an san ₦10,000 a matsayin gradual, bayan dokar ɗaukar ma'aikata ta ce ƙaranci kowane suna aka kira ka, ƙarancin albashinka ₦30,000. Masu koyan neman aikin asibiti a Kankiya da Daura, 2,000 da ake ba su a wata ta gagara wata 9 kacal, sai da ma'adiyar magana sai aka ɗauko na wata ɗaya aka ba su ₦2,000. Abin da ya sa gwamnati ke haka, 'ya'yan ma'aikatan gwamnati da 'ya'yan siyasa na Katsina waɗanda ake yi da su, da 'ya'yan wanda ke cikin gwamnati ana rubewa da su, ba sa bukatan scholarship. 'Ya'yansu suna Kano, suna Kaduna, suna Abuja, suna London, suna Dubai, suna Turkey, suna India, suna karatu. So ake su dawo su ma 'ya'yanmu ne yanzu da mu da ake aka mai masu bauta, 'ya'yanmu da jikokinsu su yi bauta a ƙarƙashin su. Allah ba zai bari ba.
To Mahadi Shehu, bayani ya bayyana ta fuskar kafar yada labarai ta yanar gizo, a wani lokaci maciji ya sare ka, kuma daga nan ka kwanta asibiti har jami'an tsaro suka tafi da kai. A ya wannan magana take?
Kafin saran maciji ya kamata a yi magana sai jihar Katsina da gwamnan Masari da kwamishina na shari'a Buzu El Marzuk da Mustapha sakataren gwamnati da Ɗahiru Mangal da wasu masu rauna guda biyu. Masu rauna ba su je ba, waya suka yi, amma wani mutanen Sun je sun samu shugaban 'yan sanda Najeriya gaba ɗaya, suka kai mai takardar koke cewa sun kawo ƙaran Mahadi ya firgita su, ya tsorata su, ya hana su yin aiki, kuma yana tunzura mutane su ƙi jinin gwamnati, kuma ma ya yi bogin wasu takardu na gwamnati. Abin da suka kenan. Abin ganewa ne shine irin wannan koken exactly irinsa shi kwamishinan shari'a ya rubuta ma kwamishinan 'yan sanda na Katsina. Irin wannan koken ya kai a rubuce, kwamishinan 'yan sanda na Katsina ya aiko man da takardar ƙara cewa ya yi ƙara ta a Chief Magistrate Court ta Katsina. Muka gabata a wajen kotun nan, muna cikin kotun na har yanzu. Wannan koken da suke magana a kan shi yana babbar kotu mai lamba ta 4, babbar kotun jihar Katsina, High Court. Irin wannan koken ne, kuma wannan koken sun ɗauke shi sun kai shi babbar kotun ɗaukaka ƙara ta shari'a ta Katsina. Kuma wannan koken shi suka ɗauka suka je suka kai ma shugaban 'yan sanda. Shugaban 'yan sanda bai bi ba a sina ba, bai tambaye ba, kawai sai ya aiko wata rana 24 ga watan 11 zan gabatar da wata kasida a gaban wasu manya-manyan lauyoyi, sai aka aiko da 'yan sanda sun kai 100 su kama ni. Ana saura wata, saura awa ɗaya in gabatar da kasidan nan. Sannan babban joji, babban Chief Justice Nigeria, Chief Justice Nigeria shi ne zai jagorancin shugabancin zamanin, sauran awa ɗaya a fara. Wanda suka tsara wannan zama suka ce ƙarya ne, bai yiwuwa a ce ba zan gabatar da kasida ba. Ba arziki da ƙarfin tsiya aka shigar da ni wajen wannan hall, na je na gabatar da kasida. Kafin a gama sai aka aiko da takarda aka ce wannan babban lauya wanda da ke ofis ɗin an yi inkiya da shi cewa gobe da safe Laraba ya kai ni a hukumar ɗan sanda ta ƙasa baki ɗaya, ana son ganina. Wani shekarar Laraba ƙarfe 9 muka je wurin nan. Muka je 9, aka ce in na je in ga wani wai shi Adamu ‘Yan Lema, mataimakin kwamishinan 'yan sanda wanda ke kula da wata hukuma ta musamman da shi shugaban 'yan sanda ya kafa ta binciken ayyukan gaugawa nasa. Wannan Adamu ‘Yan Leman, nan gaba zan kawo muku labari, ya yi aiki a ma'aikatar tattara kuɗi ta Najeriya FIRS, ya yi aiki a compliance. Zan ba ku cikakken labarin me yasa ya bar FIRS, ya za a yi wanda ya bar FIRS a cikin halin da ya bari a ce an ɗauke shi an ba shi aiki 'yan sanda, ai dole a samu saɓani. Muka je wannan wuri tun ƙarfe 9 na safe, sai aka haɗa da wata mata wai ita DSP Abigail, da wani DSP Chinedu, da wani yaro SAP ASP Alkasim, cewa su je su ɗauki bayani na. Aka kawo man takardar koken Katsina. Wannan takardar da aka kawo ita ce takardar da aka kawo a kotuna guda uku. Na jawo hankalin su cewa ga takardun kotu na zo da su guda uku, wannan abin da ake tuhuma ta a kansa yana gaban shari'a. A tsarin dokan Najeriya duk abin da ke gaban shari'a ba a tattauna shi. Suka ce a'a, Inspector General na 'yan sanda ya ba su umarni ta hanyar wannan mataimakin kwamishina Adamu ‘Yan Lema cewa lalle sai na yi rubutu. Na ce me kuka so rubuta? Suka ce wannan koken. Na ce musu na ga koke na karanta, wannan koke na gaban kotuna guda uku. Takardun da aka ce guda biyu na yi su na bogi, ni ban iya takardun bogi ba, ban gaji yin takardun bogi ba, ban san yadda ake yi ba, ban san mai yi ba. Bayan na gama rubutu har 9 na dare ba wanda ya ƙara mun magana. 9 dare ba wanda ya ƙara mun magana, sai a je nan a je nan. Akwai wani ASP Masari, dan uwan Aminu Bello Masari ne. Duk shi ne wannan ƙulle-ƙullen, ya shiga nan ya fita nan ya kira su ya yi waya, ina da kallon su. 9 na dare sai aka zo aka ce mani mataimakin kwamishinan 'yan sanda Adamu ‘Yan Lema ya ce a je a tsare ka a wajen tsare mutane da ke ofishin 'yan sanda na Asokoro. Aka sa ni mota muka tafi. Muna isa wurin ban yi sallar la'asar ba, ban yi magariba ba, ban yi isha'i ba. Sai na ce ma wanda ya tafi da ni, DSP Chinedu, kafin ku shiga ku rufe ina sa in yi sallah. Ya ce ma a je a yi sallah. Na yi sallar la'asar, na yi sallar magariba.
Sai na buƙaci kafin in sallar isha'i zan ƙara jin da alwala. Sai na fito na tambaye shi ina inda ke toilet ke, sai aka nuna wani toilet. Da na leƙa ko alade bai kamata su guna a ba mutum ba. Sai na fito, sai na ɗauki huta. Akwai motoci sun fi 30 wanda aka kama na mutane shekara da shekaru. Sai na zaga a wajen motocin da yin kama ruwa. Ina zuwa ina aje buta ko sai maciji sare na gaba. Ne sauri na yi ihu na fito. Na zauna ƙasa, gumi ya zubo mani. Aka yaga wata riga aka ɗaure makahuwa. Jini na zuwa inda maciji ya sara. Aka ɗauke ni aka kai asibitin Garki, suka ce ba su da allurar su cizon maciji. Aka kai ni babban asibiti na koyarwa, National Hospital, nan ne aka kwantar da ni, aka yi ma allura guda ɗaya ta cizon maciji da allura ta zafi. Kafin in ankara a cikin wannan halin, shi wannan Adamu ɗan Lema, mataimakin kwamishina, ya ɗauki hoto na ya riƙa turawa a Katsina. Nan wannan hotunan suka samo asali daga wurinsa. Ina jin shi yana magana da ni cewa lalle da wuya Mahadi ya kai labari. Ina ji, ina kwance a cikin ɗakin emergency. Duk wannan ranar bai zo wurina ba, har ƙarfe 9 na dare, sai da maciji ya sare ni, ya zo ya ga ƙwaƙwaf, ya aika ma mutanen jihar Katsina waɗanda suka sa shi wannan aiki, ga labari mai daɗi ya zo, maciji ya sari Mahadi, ana fatan ana kyautata zaton Mahadi ba zai kai labari ba.
To a ƙarshe, Mahadi Shehu, menene kiranka musamman ga al'ummar Najeriya da kuma 'yan jihar Katsina?
To wannan labari dai na faro da shi lokaci ya zo ba zai bai ƙare ba, amma ina fata a cikin wani shiri ne muku alƙawari zan dasa. Kira na ga mutanen jihar Katsina shine, mutanen jihar Katsina, ƙura ta kai bango. Mun zama abin tausayi gaba ɗaya. Ga gwamnati, ga mutane ba gwamnati, ga gwamnati ba zimma, ga gwamnati ba zuciya, ga gwamnati ba amana, ga gwamnati ta gaza. Ku yi ta addu'a, in wannan gwamnati ta fi ƙarfinku, Allah ya fi ƙarfinsu, Allah ya fi ƙarfin kowa. Mu yi ƙiyama dai, mai karatun Alƙur'ani, mai azumi, mu yi tawassuli da ayyukan mana alheri. Allah ya karya mana wannan gwamnati, ya kawo mana ƙarshen a cikin gaugawa, ya firga jama'an wannan gwamnati, su yada mulkin nan da kansu su ruga a madadinsu. Allah ya kawo mana masu tausayin mu, masu tsoronsa, masu ƙoƙarin taimaka mu, bai kuma wanda za su taimaka mana su fitar da mu daga cikin wannan dambarwa ta tashin hankali, ta kashe-kashe, ta zubar da jini, ta yunwa, ta fara, ta fatara da kuncin rayuwa. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri na Dan Al'umma. Sai wani lokaci idan mai kowa mai komi ya sake kai mu, za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yada shirye-shiryen shi dukkan Afirka da kuma faɗin tarayyar Najeriya. Ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.